Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. A shekaran jiya na yi magana akan mata idan namiji ya fito ya ce yana son su, kamar na unguwa su ce me za su yi da shi, su ambaci sunan wansa su ce ai shi ma kansa ya yi musu kaɗan ko kuma babu abin da za su yi da shi. To a yau kuma na zo da wata magana ita ma makamanciyar waccan, amma kuma ta fi waccan ɗin amfani ni a ganina, kuma wasu ma a cikinku za su yarda da ni akan abin da zan faɗa yanzu. Idan har ya kai ga aure, an aurar da mace a cikin ƙasar Hausa, za a dinga cewa ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Shi amma wannan namijin da ya yi aure babu wanda zai ce ya yi haƙuri ko da a cikin danginsu ko a cikin iyayensa, ya yi haƙuri, aure ibada ne da duk abin da matar da ya aura za ta yi masa. To wannan gaskiya ƙalubale ne babba ba ƙarami ba. A ce ta ɓangaren mace ita ce kaɗai ce za ta yi haƙuri, shi namiji ba zai yi haƙuri ba. Gaskiya wannan uwa akwai cutarwa a ciki. Kuma wasu iyayen idan 'yarsu mijinta ya zalunce ta ta dawo gida, wasu ma ba za su bar ta ta zauna ba, za su koro ta su ce ta koma gidan mijinta. Ai aure ibada ne, ta je su sasanta kansu. Wannan ma gaskiya bai dace ba. Kamata ya yi idan 'yarku ta zo gida da wani ƙorafi, ku tsaya ku zaunar da ita, a saurare ta da me ta zo, menene ya haɗa su, wace matsala ce, a yi ƙoƙari a warware ta, a kirawo shi a zauna, a yi magana ta fahimta, ga shi ga ta, a warware matsalar. In wani abu ne ya gaza, a ba da shawara a gyara shi. Bai kamata a ce ɓangare na mace ita kaɗai ce za a dinga bawa laifi, ita kaɗai ce ta yi laifi, shi namiji ba shi da laifi ba. Ko da iyayensa ba sa cewa su kirawo shi su sa shi a gaba su dinga cewa aure ibada ne, duk abin da za ta yi masa ya yi haƙuri ya jure. A'a, sai dai ita wannan macen da aka yi wa auren ita kaɗai ake ja a ta ba ta haƙuri ta yi haƙuri. Duk wani laifi ita ake ɗorawa. To hakan gaskiya bai dace ba. Ina ba da shawara iyayenmu mata da maza a gyara gaskiya. Idan 'ya'yanmu sun zo da wani abu, ya kamata a zauna a fahimce su, a saurare su, a gyara al'amarin, tunda ku manya ne, su kuma waɗannan yara yara ne. Yauwa, abin da nake na zo muku da shi kenan iyaye. Allah ya sa a ɗauke shawarar da na zo da ita kuma a duba a gyara, gyara mai nagarta. Mun gode. Sadiq So Hausa TV da kuma Sadiq So TV. Mun gode. Muna tare da ku, ku kasance tare da mu.